La'natullahi da'ima ala a'da'ihi min al-awwalina wal akhirin. To yanzu satin da ya wuce mun faro karatun Hidaya al-Mustafida wadda take karantar da mu a qawaid na karatun Alqur'ani ko. To wancan sati mun tsaya a gun da ya mana batun ma hukumar shari'u fi ilmin tajwidi, menene ta cewar Allah a abin da ya shafi ilimin tajwidi. To an mana magana a can, mutum ya koma karatun baya zai ji. Yau a raba mutane ba, kowa ya buɗa shafi na 9 ne, fasali a ƙasan shafin za ka gani ga fasalin da za mu tashi nan. To yau zai ce mana fasalin fi ahkamul isti'azati wal basmala. Fasali ne shi kuma da zai mana magana akan hukuncin a'udhu billahi minash shaitanir rajim, ita ce isti'aza, wal basmala, sai kuma basmala ita ce Bismillahir rahmanir rahim. Menene hukuncin su lokacin da mutum ya zo zai fara karatun Qur'ani? Su tambaya shine su'ali kenan. Yace idza atal qari'u bil isti'azati wal basmalati wa sura fakam wajhan fiha. Lokacin da mutum ya zo zai fara karatu da basmala, ai da a'udhiya da basmala da sura, wani fuskana nawa ne adadin fuskoki da ake fara karatun Qur'ani da shi? Ja amsa, fiha arba'atu awjuhin, tana da fuska huɗu. Kamar me? Qata'ul jami'i, akwai qata'ul jami'i, yanyanke duka. In zai fara ya ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim, Bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin. Duk wanda zai fara karatun Qur'ani in ya zo yana da wannan dama, ya a'udhiya, ya aya, ya yi basmala, ya aya, sannan sai ya shiga farkon sura a kai tsaye. Fuska ta ɗaya kenan. Sai me? Wa wasalil basmalati bis sura, da kuma sadar da basmala da sura. In ya ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim, Bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin. Allura wasalil basmala bis sura. Allura kaga an yi qat'ul abin da ya shafi isti'aza ko ma'udhiya, an yanke ta daban. Fuska nawa kenan muka yi? Biyu. Qat'ul jami' za mu yi tambaya wata rana, mutum ya rinka riƙe qat'ul jami', yanyanke duk, shine mun yi da farko. A'udhu billahi minash shaitanir rajim, Bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin. Wasal basmala bis sura, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, Bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin. Allura to mai kira yana da daman haka in ya zo zai fara karatun Qur'ani. Sai me kuma ya ce kuma fakat kadai ko? Sai kuma ya ce mana wa wasalil isti'aza bil basmala faqat, da kuma sadar da a'udhiya da basmala kadai. A'udhu billahi minash shaitanir rajim, Bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin. Allura wasalul isti'azati bil basmalati, shi kuma a haɗe su. Kaga yanzu farkon suran aka datse, da can an datse a uziya, an yi wasalul basmala bis sura, nan kuma an yi wasalul basmala bil isti'aza, an yanke sura daban. To mai kira'a yana da daman haka. Sai kuma me? Wa wasalul jami'i, fuska ta huɗu kuma zai iya isalin gaba ɗaya. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. Allura wasalul jami'i, wannan shine a mataki na wanda ya zo zai fara karatun Qur'ani. Su tambaya, idza atal qari bil basmala baina surataini fa kam wajahan fiha. To na ji wannan farko ne. Idan mai karatu ya zo da basmala a tsakanin sura da sura, yanzu ba mun gama rubi ba, muka shiga abin da ya shafi an kabuti. To menene hukuncin wannan basmala da take tsakanin sura da sura? Fiha arba'atu awjuhin, ita ma tana da fuska huɗu. To mun gama, mun gama, mun gama, to shikenan, bari mu ƙara sai gaba ɗaya. Fiha arba'atu awjuhin, tana da fuska arba'atu awjuhin ko huɗu. Thalathatun awjuhin ja'izatun, fuska uku, tana da fuska huɗu.
Uku sun halarta, wa wahidatun kuma ghaira ja'izatin, ɗaya bata halarta ba. Wannan ko duk hudun sun halarta na farko da muke ko shine me ya ce amma thalathatul ja'iza, amma ukun da nace sun halarta, fal awwal, ta farko daga ciki, min ha daga ciki, ya ce qata'ul kulli, yanke duk. Allura mutum ya ce wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith, Bismillahir rahmanir rahim, alam nashrah laka sadrak. Misali ne na kawo. Allura an yi me qata'ul abin da ya shafi alkul gaba ɗaya. To shikenan, sai muka ce kuma me sai ta uku ko wasani na biyu, wasalul basmala fi awwalis sura, sadar da basmala a farkon sura. Wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith, Bismillahir rahmanir rahim, alam nashrah laka sadrak. Allura wasalul basmala fi awwal sura. Allura sai me? Sai wa thalis, sai na uku, wasalul kull, sadar da duka. Wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith, Bismillahir rahmanir rahim, alam nashrah laka sadrak. Shi ma ya halarta. To wanne ne? Wa amma ghairul jaiz, amma wanda bai halarta din ba shi ya yake? Fa huwa ma idza wusila akhir surati, shine idan mutum ya zo ƙarshen sura bil basmala, da basmala, wa wuqifa, sai ya tsaya, wa butudu abi ma ba'da, sai ya fara da abin da yake kafinta. An lura wa wajahu adama jawazihi, rashin halarcin hakan, fuskar da za aka ce hakan bai halarta ba, annahu yuhimu, zai rikitar da mutane cewa annal basmala, ita basmala, min akhir sura, a ƙarshen sura take. Jama'a, ana akwai wani sirri na ilimin fiqhin Ahlul Baiti. Me matsayin basmala a sallar mu Ahlul Baiti? Farilla. Duk surar da farkon da baka yi basmala ba, ba mutum sura ba ta tabbata ba. Kuma ba ma yin sallah a Ahlul Baiti da gutsire bale mu da hammatan. Allah akbar. An lura? To lalle za ku daga hammata da mala'ika an gaji kabari in kana haka. An lura? To kaga a nan kuma akwai wani sirri, fuska uku ya halarta. Ka gani, wasalul jami'i, kuma wasalul basmala bi awwal sura, da kuma qat'ul jami'. Amma ba a yadda ba mutum yayi wasalul basmala bi akhir sura, ya fara sura ita kadai. Dan me aka ce kar a ɗauka basmala ta waccan sura ce? Ashe kaga a nan gun ilimin tajawidin nan gashi wanda ya fi shahara ne a duniyar sunna. A nan gun akwai wani sirri da ya kamata a koma fiqhun Ahlul Bait sai a duba a nan gun, sai a ƙara tantancewa da za ka ballanta ne su da ya zama a wajen wani ma a Ahlul sunna makaruhi ne basmala a sallah, wasu suka ce mubahi. An lura, an lura, sai kaga dama makaruhi ba, sai ka ji mutum ya zo an tada iqama ya ce alhamdulillah rabbil alamin. Nace kai da na ji mutum ya fara sallah haka yin ɗau mataki. An lura, sai in guduli, sai in bi jam'i suri. Yawwa, kada shaidan ni ma ya sure ni ko in jam'i suri. Da na ji ya fara karatu ba basmala, ya ce a to wannan ba sallah za a yi ba kenan. An lura, amma ba a mazhabin mu na albaiti, su malaman su na mazhabobin su sun lamunce musu gaban Allah su yi yanda suka ga dama, sun je su same su. Mu kuma iyalan annabi suka ce ba za su iya tsaya mana ba muka yi, saboda haka masa basmala. To ya ka gani, sun gama in gaya mana gaskiya iyalan annabi, in kai sallar ka ba basmala a farkon sura, babu a farkon Fatiha, to kayi da gutsire. Kuma sallah ba ta cika sai da cikakken Fatiha da cikakken sura. Amma fa a ruwa ƴaƴan manzon Allah, dan ka wani je ga ƴan shi wannan duk jahilai ne. Mun gama da kai, mun san wannan din. Kuturu ya ga mai kyazbi ko mai kora, me ya ce? Nan muka fara, nan muka fara. Ka gani, malamin sa ganin kai yana cewa duk wanda bai taɓa sunna ba ko bai san daɗin shi'a ba. To ka gani, kai ma bi mai shi'a tillahi, wata rana za ka zo ga shi'an ji. An lura? To wannan gurin kun gani sai ya zama mun kiyaye da wannan abun. Kuma akwai falsafa a nan gun, ko da mutum ne zai ke ma magana ma, in dai ma abocin ƙira'a ne, in ka ce masa Hidayatul Mustafida, shimfiɗa da dai da hukuncin isti'aza da basmala, ka je daga ƙarshe inda ya ce in mutum ya zo da basmala tsakanin sura da sura me hukuncinta? Ya ce uku sun halarta, ɗaya bai halarta ba, hukuncinta huɗu ne. Uku sun halarta, ɗaya bai halarta ba. To wannan da bai halarta ba ɗin ka je ka duba In ka duba za ka gane me ake nufi da mazhabin Ahlul Bait da aka ce bismillah wajibi ce a sura. To kaga sabon fasali ne can za mu tashi ko? To bari mu maimaita ko. Yake ce masu tambaya ma hukumu menene ya ce fasalin fi akamil isti'azati wal basmala. Wannan fasali ne da zai buka mana hukunce hukuncen a'udhiya da bismillahir rahmanir rahim. Su tu'ali idza atal qari'u bil isti'azati wal basmalati was sura, duk lokacin da mai karatu ya zo da a'udhiya da basmala da sura, fa kam wajahan fiha, fuska nawa ne hukuncin ta? Ja jawabi, fiha arba'ata awjuhin, tana da fuska huɗu. Qat'ul jami'i, akwai batun yanke duk. A'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin. Wa wasalul basmalati bis sura, da sadar da basmala da sura. A'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin. In kai haka kai wasal faqat kadai. Wa wasalul isti'azati bil basmala, ko kuma kai wasalin a'udhiya da basmala. A'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim faqat, sai ka ce alhamdulillahi rabbil alamin. Wannan ya halarta. Me yasa ya halarta? Saboda ba sura a baya. An lura? Yawa, to shine sai ce kuma wa wasalul jami'i, da kuma sadar da duk. A'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin. La halau ko yawa ruwa ta sha. Su tambaya ya ce mana idza atal qari'u bil basmalati baina suratayn fa, in mai karatu ya zo da basmala tsakanin sura da sura fa kam wajen fiya, fuska nawa ce ita? Ka gani ko da ita? Ja jawabi, fiha arba'atu awjuhin, ya ce tana da fuskoki guda huɗu. Thalathatun awjuhim ja'izatun, fuska uku ta halarta, wa wahidun, ɗaya kuma daga ciki gairu ja'izin, bai halarta ba. Amma thalathatul ja'iza, amma ukun da suka halarta, fal awwalu, ta ɗaya min ha daga ciki, qat'ul kulli, yanke duk. Wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith, bismillahir rahmanir rahim, alam nashrah laka sadrak, ɗaya kenan. Allura wa thani, nabi kuma wasulul basmalati fi awwal sura, sadar da basmala da farkon sura. Wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith, bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, ko alam nashrah laka sadrak. Allura kaga basmala da farkon sura an haɗe su. Sai me kuma? Wa thalithu, na uku yana ce wasalul kulli, sadar da duk. Wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith, bismillahir rahmanir rahim, alam nashrah laka sadrak. Allura to shikenan. Sai ya ce wa amma ghairul jaizi, amma wanda bai halarta ba, fa huwa idza wusila, shine idan aka zo akirin surati, a ƙarshen sura, bil basmala, da basmala, wa wuqifa, sai aka tsaya. Wannan mabni lil majhuli ne da zaman bambance mana ba. Allura yawwa, mabni lil majhuli, wuqifa ba waqafa ba. Allura ba kuma wasala ba. Wasala yana nufin mutum ɗaya, amma wusila in aka zo shine wuqifa, aka tsaya. Wabtudi'a, sai kuma aka fara shi ma wabtudi'a, ba wabtada ba, mutum ɗaya. Wabtudi'a, aka fara, bima ba'da hada, abin da yake bayanta shine sura kenan ko wacce ce. Shine ce wa wajhu adami jawazihi, dalilin da yasa aka ce bai halarta ba ko fuskar rashin halarcinsa, annahu yuhimu, za a rudu, yuhim, za a rudu ko yuham, za a rudu cewa annal basmala din, ita wannan basmala, min akhir sura, ta ƙarshen, a ƙarshen sura take. An lura? To saboda wannan rudin sai ya zama tana cewa basmala ita ce farkon kowace sura. Basmala ita ce farkon kowace sura, sai sura ɗaya ita ce wa sura Anfal. Kaga yawwa, ita ce kawai ba ta da, ka gani. Sai kuma sura mai basmala biyu. Na san duk kun san ta, ba sai na faɗa ba. Sura mai basmala biyu, eh, na gaishe ka mana awal ku yi masalawat. Allahumma salli ala Muhammad wa alim. Farko in za a fara alamtar kai fa ai akwai basmala, in an gama ta akwai basmala, sannan a shiga uwarta. To sura ɗaya ce da li'ila bi da alamtar kai fa. Dan haka ne ahlul baiti ba a kana da alamtar kai fa a tsaya ila menene ma mun kullun ɗin nan. To kun kulle kanku ana ma kul ɗin nan ko? To lalle in ga ka kulle kanka, saboda haka sallar ka ba dai ba sai an wuce a ce bismillahir rahmanir rahim li ila fi quraish. To la hala waƙa yayi haka nan. Wannan da na karanta wadduha da alam nashara, su ma sura ɗaya ce mai basmala biyu a haɗe suke. Shi ma albaiti ana karanta su ne tare a lokacin sallah. In ka gama wa amma bi ni'mati rabbika fa hadith, wajibi ka ce bismillahir rahmanir rahim alam nashrah laka sadrak, ka ƙara sa. In ka zo amma bi fa idza faragata fansab ila rabbika farghab, to sannan ka gama wadduha.
An gama. Ma salatu ala Muhammad wa ali Muhammad. Tambaya ce? To.
وآل محمد.
Wajen kaman wanne? Faɗi da kyau.
Aka ce wajen kun sai a tafi shashi kare lafi ana yi.
Eh, okay, ko baka gane ba muke nufi ba.
A sun ce da ba sai an yi bismillah ba, kawai za ka iya wucewa.
Su zuwa?
Sai fara wakil mai sabi.
Su zuwa? Eh, malamai ko kuwa? Eh, masu kira'a, amma ba fi kiwon Ahlul Bait ba. Yawa malaman kira'a su ne suka ce zaka iya yin ma'akulin ilafi ko shi yasa hukuncin wasalin ya zama iri ɗaya. Kai ma ka zo da batu ana, amma wannan hukuncin malaman tajawidi ne, ba mujtahidai na sallah ba. Mujtahidai na sallah su sun ce a'a, in ka gama sai ka yi basmala sannan sai ka shiga, domin basmala tana daga cikin su. An lura, kana cirewa to ya zama ita ma aya ce mai zaman kanta. An lura, wannan magana da ka faɗa aya ce yadda da kai ana lura. To shine insha Allah. To ma salata, ko akwai wani wannan tajawidin? Na san dai wannan mai warware ne, har yanzu mu je inda za a rinka cewa to kaza fa ya ke nufi da kaza. To shine insha Allah. Ma salata ala Muhammad wa ali Muhammad. Allah salli ala Muhammad wa ali Muhammad wa ajil faraja. To insha Allah, da yake yau muna Juma'a, ina jin nawa ga wata?